بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم. Waɗanda ke jinmu da waɗanda za su saurare mu ta kafafen watsa bayanai, muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yanzu daren Lahadi ne, daren 10 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana shekara 1444, daidai da 3 ga watan Disamba shekara ta 2022. A yau za mu fara wani karatu na littafi dangantakar watakan halin da watakan muka samu kanmu a ciki. Amma bil haƙiƙa wani alƙawari ne wanda zan watakan cika shi, wanda na yi shi watakan tsawon watanni, a in ce tun a watan Sha'aban na yi wani alkawarin ne a karatun wani littafi 32 fa'ida fi shahri Sha'aban. Na so na manta ko shaiɗan ya shagaltar da ni ya mantar da ni, sai Allah maɗaukakin sarki cikin ni'imarsa da falalarsa da baiwarsa sai na ga wani abu sai ya tunatar da ni wannan watakan alkawarin da na yi, sai na koma cikin taskan mu ta kasusuwa, sai na ƙara bibiyar wannan alkawarin da na yi, sannan kuma na duba cikin abubuwan da abin da Allah maɗaukakin sarki ya mana ni'ima da su na littafai da wannan, sai watakan na duba. Kafin nan a ji batu ɗin, ana jin mu ana sauraron mu daga Darus Sunnati Salafiyya, Kainuwa Dashen Allah, ƙyanƙyasar da'awar makaranta, da'awar Ashekul Albani rahimahullah, warkan ƙyanƙyasar makarantar Darus Hadith Salafiya, Kainuwa Dashen Allah, kafin Allamatu Sheikh Muhyi Sunna wa manhaj wa aqidati salaf Abu Abdurrahman Muhammadin al-Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa, wanda da'awar shi ta salafiya Allah ya haskaka muka haskaku da wannan hasken. Da haka makarantar Darus Sunnatu Salafiya to ƙyanƙyasar watakan menene, ƙyanƙyasar ita Darul Hadith ne kafin shi a Sheikh Muhammad Adam Albani Zaria, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa, Allah ya karɓi shahadarsa, Allah ya haskaka kabarinsa, tare da ɗan uwansa Allamatul Mufassir Malam Ja'far rahimahullah, Allah ya karɓi shahadarsa.
Sannan kuma da uwa uba Malam Sheikh Allamatul Qadi Sheikhul Islam Abubakar Mahamudu Gumi, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya amfanar da al'umma alheransa. Da kuma Malam Sheikh Sama'ila Idris, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa, Allah ya yalwata kabarinsa, Allah ya masa afuwa, Allah ya yafe masa. Waɗannan manyan malamai da kuma waɗanda suka bi tafarkinsu da kyautatawa, Allah da kuma mu da muka bi tafarkinsu, Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya riko da mu hannunmu na dama mu bi tafarki wanda yake na malaman farko, tafarkin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sahabbansa ridwanullahi alaihim, da kuma wadakan waɗanda suka biyo baya cikin tabi'ai, da kuma waɗanda suka biyo bayansu tabi'ut tabi'in, su Abu Hanifa cikin tabi'ai, da kuma cikin tabi'ut tabi'in su Imamu Malik da su Imamu Shafi'i da su Imamu Idris, Imamu Shafi'i da sauran malaman musulunci daga baya, su Imamu Ibn Hajar al-Asqalani, su Imamu Zahabi, su Sheikhul Islam bin Taymiyya, su Ibn Kathir, Allah madaukakin sarki ya gafarta musu.
Amin.
Da kuma waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa irin su Imamul Muhaddith Muhammad Nasiruddin Albani da Allamatul Jazira Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz da kuma Allamatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Allah madaukakin sarki ya gafarta musu.
Amin.
Da kuma waɗanda suka gabata irin su Sheikh Muhammad bin Ali Adam Al-Ethiopi, da kuma watakan irin ɗaliban shi a Sheikhul Albani, watakan Ali Hassan, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu.
Amin.
Waɗanda ke raye irin su watakan su mashhur Sheikh Mashhur da Sheikh Samir da kuma Sheikh Salih Al-Fawzan da kuma Sheikh Dr. Rabi' bin Hadi Al-Madkhali, da kuma shi wannan malamin watakan Sheikh wanda za mu karatun littafin shi, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid. Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alheri.
Amin.
Allah ya gafarta musu. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon bin gurbinsu, turabinsu, da kuma amfanuwa da alheran da suka yada wa al'ummar musulmi.
Amin.
Kurakuransu Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu, Allah ya samu mu'amalance su da kyautatawa.
Amin.
Allah ka kautar da dukkanin wani tsautsayi na addini da rayuwa tattare da mu. Allah ka ba mu ikon cikawa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah kuma ka haɗa mu, ka tashe mu da abin ƙaunar mu, abin kwaikwayon mu, manzanka sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka haɗa mu da abokanan shi watakan albirrul mayamin da kuma al'ummahat azwajuhu sallallahu alaihi wa alihi sallama radiyallahu anhum, su as-sayyida Khadija da as-sayyida Aisha, da kuma cikin ƴaƴan shi Nana Fatima, Nana Zainab, da jikokin shi Sayyidina Hassan da Hussein, da kuma waɗanda suka bi tafarkin su watakan cikin watakan dukkan wani cikin ahlu baiti zuri'a Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah kai salati ga shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kai salati ga kuma dukkan alayen gidansa da sahabbansa da kuma waɗanda suka bi tafarkinsu da kyautatawa. Dukkan wanda yake muzantawa, yake faɗin maganganu da wanda ya saba aƙidu da tafarkin waɗannan magabata na ƙware as-salafu salih, Allah ka muzanta rayuwarsa, Allah ka kunyata shi, Allah kada ka bari ya batar da al'umma, Allah ka mu'amalance shi da abin da ya dace da shi.
Amin.
Allah, muna godiya a gare ka, ba wayanmu ba, wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allah, mun gode maka a bisa shiryar da kai mana. Allah, ka ƙara, ka taimaka, ka agaza, ka ƙara riko da hannunmu, ka tabbatar da digadiganmu da zukatanmu a bisa shiryar da kai mana bisa turbar musulmin farko.
Amin.
Allahumma ya muqallibal qulub, sarrif qulubana ala dinik. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha, anta khairu man zakkaha, anta waliya wa maulaha.
Amin.
Allahumma nas'aluka al-afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah.
Amin.
Muna kuma addu'a ta gari ga bayan Allah da ya zanto suka watakan tarbiyyarmu, iyayenmu, kakanninmu, ‘yan uwanmu da malamanmu. Allah Maɗaukakin sarki, ka saka musu da alheri.
Amin.
Allah Maɗaukakin sarki, ka saka musu da alheri.
Amin.
Allah, ka saka musu da alheri.
Amin.
Bayan Allah, mutane kirki, mutane na ƙwarai waɗanda suna tare da mu, ba mu kai su ba ballantana mu fi su, taimakekeniya, shawara da addu'a da dukkanin wata dama wajen menene at-ta'awun alal birri wat taqwa, taimakekeniya wajen biyayyar Allah da masa watakan da'a. Waɗannan bayan Allah muna watakan menene, Allah ya sa ƙaunar da ke tsakaninmu ya zamto domin ka ce.
Amin.
Allah, ka sa mu watakan a cikin inuwa al'arshi. Allah, ka kawo mana dukkanin wani sharrin maƙiya da masharranta cikin aljanu da kuma mutane. Allah, ka sa wa rayuwarmu albarka. Allah, ka cire mana watakan gaggawa da kuma son shahara da kuma riya. Allah, kada ka bari ayyukan su ɓaci.
Amin.
Allah, ka taimake mu, ka agaza mana, ka ba mu ilimi mai amfani.
Amin.
Allah, ka suturta mu duniya da lahira. Allah, ka sa mu amfanar da addini ga al'umma. Ina mai watakan addu'a ga baiwar Allah, mutuniyar kirki, mutuniyar arziki, a malama watakan Halima Sadiya, watakan Baba. Allah Maɗaukakin sarki ya saka mata da alheri. Allah, ka ƙara wa rayuwarta albarka. Allah ya tabbatar da digatukanta a bisa turbar daidai.
Amin.
Da bayan Allah irin su Malam Abu Sumayya, Malam Sunusi, Allah ya saka mishi da alheri. Allah ya karfafe shi, Allah ya tabbatar da digadigan shi a bisa turbar daidai.
Amin.
Da bayan Allah irin su Malam Ibrahim Baba, Allah ya saka mishi da alheri. Allah ya tabbatar da digadigansa daga baki ɗayanmu a bisa turba ta daidai. Da bayan Allah irin su Malam Nasiru, Allah Maɗaukakin sarki ka taimake su a duk inda ka samu kansu, ka tsare su da tsarinka, ka kare su da kariyarka. Da wannan watakan bawan Allah Alhaji Muhammad da ya ba mu wannan waje domin watakan araya taimakekeniya, Allah Maɗaukakin sarki bisa ayyukan aikin alheri, Allah ka saka masa da alheri. Allah ka sa mai albarka a dukkan al'amuransa. Allah ya sa ya gani a kabari. Allah ka sa ya amfana duniya da lahira. Da sauran watakan iyaye da kuma sauran ‘yan uwa da sauran kuma abokanai da muke karatu tare, Allah Maɗaukakin sarki ka sa musu albarka. Dukkanin ɗaliban gabaki ɗaya, Allah ka sa musu albarka. Allah ka sa musu albarka. Allah ka sa rayuwarsu albarka. Duk wani abu da yake fusga na shedan da wasu shedanu mutane, Allah kada ka bari su batar da su ko su tabar da su. Allah kada ka bari su sami iko a kansu. Allah ka sa mana albarka. Allah ka taimake mu, ya hayyu ya qayyum ya zal jalal wal ikram. Zan yi amfani da wannan, akwai wani ɗaya daga cikin tsohon watakan ɗalibin wannan makarantar, Abubakar Aliyu Ibrahim. Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya kama karatunsa na watakan Dakta, medical lab scientist ne. Mun daɗe muna karatu da shi, ƙannan shi da wannan a Legas tsawon shekara sama da 10.
Allah ya sa ya samu karatu a jami'ar Ɗan Fodiyo, yana ta san zai bar wannan har na dawo Zaria ina ta wannan ɗin shi ya dai wannan zai taushe mana wata kafa. To wannan abin ya ci gaba, aka yi ta wannan menene, na zo nan Zaria yana ta wannan zai wannan, nace ya ci gaba zai riƙe mana wata kafa. Haka zai dawo karatun addini menene ya haƙuri ya wannan menene. Alhamdulillah ya gama internship, ya gama komai. Makonni 2 zuwa 3 ya turo min da certificate ɗin shi, ya gama da second class upper. Wannan ɗin shi ya yi kyau, da haka medical lab scientist ne. Muna watakan godiya ga Allah, muna alfahari Allah ya yawaita mana wannan ni'ima da baiwa. Da haka Dakta Abubakar, Allah ya sama albarka. Muna taya ka murna, muna taya ka farin ciki, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka, sannan kuma Allah ya baka ƙoshin lafiya, Allah ya sa kuma ka fara zunubi ne. A yanzu yana Lagos, ya je domin a wannan duba shi, Allah ya watakan bashi lafiya, sannan kuma Allah ya sa ya wakilci al'umma, ya wakilci Ahlus sunna. Allah ya wa rayuwarka albarka, Allah kuma ya yawaita mana maga ire-irensu waɗanda watakan muke da fata da kuma waɗanda yanzu suka fara da waɗanda ma za su taso. Manufar da fatan da muke wannan, Allah kai za ka yi ba mu za mu ba, mu muna bin sababi ne. Muna fatan insha Allahu nan da shekara 2, 2025, insha Allahu za mu fara ɓangare watakan na karatu. Wannan kawai ana karatun da ake boko a wannan kawai dai ana wannan ne, amma wanda zai zamto za a bi tsari na academic shine nan da shekara 2, 2025, wanda za su bi tsari na watakan karatu a bisa inda muke da fata da wannan. Da haka 2025 insha Allah za mu fara da pre-nursery da nursery, wanda zai hada da ilimin addini da kuma na zamani tare da kimiyya da fasaha ta zamani. To wannan su za su tashi fresh ne gabaki ɗaya, babu wani wannan menene, su kawai a bisa menene, duk babu wata hayaniya da wani tsautsayi da wannan insha Allah. Irin su Ummu Salama kenan insha Allah, da Abdurrahman kenan insha Allah, da su Kautsar in Allah ya yarda. Allah ka taimaka mana, Allah ka agaza mana, Allah ka sa mu abin da ya dace. Allah ka agaza mana, Allah kai za ka yi ba mu za mu ba. Da haka mu muna bin sababi ne, Allah ka sa mana albarka ya hayya qayyum ya zal jalal wal ikram. Da haka ni Abu Abdullah alkunyata, sunana Ibrahim Khalifa, a sunan mahaifina Husaini, sunan kakana Musa, nisbata Al-Musawi, wanda kuma laƙabina shine Annakha'i Gwammaja. Gwammaja ɗin watakan mahaifata ne inda aka haife ni a jihar Kano, watakan ƙaramar hukumar Dala. Allah madaukakin sarki ka samu dace. Wannan da'awa muna da'awa ce ta salafiya, adda'awatu salafiya, alqur'ani da sunna, a bisa watakan tafarki na musulmin farko, tafarki na mazan jiya, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sahabbansa ridwanullahi alaihim. Kaji iyayenmu waɗanda muka ambata, Allah ya gafarta musu, Allah ya karɓi shahadarsu, Allah ya gafarta musu, Allah ya afuwa ya gafara ya yafi a kaburukansu. Wannan ita ce da'awar da muke. Da haka duk wata da'awa ba ma yin ta, ba mu yadda da ita ba, kuma muna sukanta gwargwadon yadda ta saɓawa wannan da'awar tamu. Wannan ita ce aƙidar mu, wannan shine watakan tafarkin mu, watakan manhajin mu, kuma shine mazhabin mu da dukkanin wasu abubuwa. Allah maɗaukakin sarki ka karɓi rayuwar mu kuma ka watakan tashe mu a bisa wannan da'awa da wannan aƙida da wannan kuma manhaji ɗin. Ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Kurakurai da kuskure da ganganci, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah kada ka bari mu ja al'umma a bisa ɓata. Allah kada ka bari mu bauta wa soyan zukatanmu. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu yaƙi da zuciyarmu. Allah kada ka bari sheɗan da sheɗanu su ɓatar da mu, su hallakar da mu. Ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Da'awarmu shine ayi karatu, ayi karatu littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacciya. Abinda mutane suka samu kansu na kafirci da na munanan aƙidu da munanan tafarki da munanan al'adu, waɗannan ba daidai ba ne, kuma za a kawar da su. Wannan yana daga cikin manhajinmu. Amma me? Ba da faɗa ba, ba da yaƙi ba, ba da ƙarfin tsiya ba, a bisa yadda annabin sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance. Wannan kuntu khaira ummatin, kuntu khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Allah ya ce kun kasance mafi alherin al'umma, kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani da mummuna. Allah ya ce wa tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah, Alqur'ani, musulunci, sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wala tatafarraqu, kada ku rarrabu, ku je kuna bin wani abu daban. Da haka wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaikum in kuntum a'da. Kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a da yaƙi ake da juna, ana hasada, ana gaba da juna. Amma daga lokacin da Allah ya yi watakan turo Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fa'allafa baina qulubikum, sai Allah ya haɗa zukatanku, ya haɗa watakan zukatanku, kuka haɗu kuka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Fa asbahtum bi ni'mati ikhwana, kuka wayi gari kuna watakan ƴan uwan juna. Wa asbahtum bi ni'mati ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, amma da kun kasance kuna gefen gabar watakan wuta. To da haka abin da ke haɗa al'umma shine Alqur'ani, shine sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine tafarki watakan nan musulmin farko. Allah madaukakin sarki yake cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, dukkan wanda ya sabawa manzo bayan shari'a ta bayyana gare shi, wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin, yabu watakan wani tafarki wanda yake ba nan mu'minan farko ba, nuwallihi ma tawalla, za a dora masa jibince shi da abin da ya dora kansa, wa nuslihi jahannam, jahannama wuta za ta zanto makoma gare shi. Allah ya ce wa sa'at masira, tir Allah wadare da makoma ta kasance wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Wajibi ne a yi riko abu tafarkin musulmin farko, sahabbai, watakan waɗanda suka ɗalibta a gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa ar-rashidun, ina watakan ku koyi da sunnata da kuma sunnar shiryoyi watakan halifofina shiryayyu. Addu alaiha bin nawajiz, hadisi ne ingantacce, ku yi riko da ita da fiƙa ku. Wa iyyakum bi muhdathatil umur, ka shedunku da munanan watakan ƙirƙirarru fararren abubuwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, domin kowace bid'a watakan me ƙirƙiran abu bid'a ne, wa kullu bid'atin dalala, kowace watakan bid'a bata ce. Allah ka tsare mu da bid'a da son zuciya. Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu, da abin da manzo Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya umarce ku da shi to ku riko da shi. Wa ma nahakum anhu fantahu, abin da kuma ya hana ku to ku guje shi, ku nisanci wannan abin. Da haka wannan shine a taƙaice bisa menene watakan manhajinmu da aqidanmu da da'awanmu Amma a kalma ɗaya sai mun ce da kai, ko a jumla ɗaya, at-tasfiya wa tarbiyya ala al-musaffa, tacewa da kuma tarbiyya a bisa tataccen. At-tasfiya wa tarbiyya, tacewa da kuma tarbiyya. Da haka tafarkin mu za mu ga mutane suna abu ba daidai ba, kafirci ne wannan, amma sai a sa musu ido, a dinga bin su a hankali, ana karantar da su har zuwa karatu ya zo, sai a yi bayani a hankali a hankali. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyar sahabbai, wata kan musulman farko. Da haka ba za mu ce lokaci ɗaya ba a farmasuwa ne suna kafirci, jinin su ya halatta, ko ‘yan kaza ne, ‘yan kaza ne. Na'am, abin ba daidai ba ne, kuma yanayi in ya kama za a bayyana ƙarara. To amma a ce ala tilas dole sai ka wannan, sai ka canja, sai ka wannan, a'a, za a bayyana maka kuma a bi ka da addu'a, a yi rarrashinka, Allah ya shiryar da kai, mu ma ba wayanmu ba ne, da haka menene Allah ya shiryar da kai. Da haka a hankali, ba za a ce ka ƙi wannan ka bijire ba, jininka ya halatta irin 'yan Boko Haram, ko kuma a ce menene munkiri ne kai, waye-waye irin 'yan son zuciya da 'yan ɗariƙu, ko kuma a ce baka shiga ƙungiya ka ba, baka tare da su, to wannan dukkan ya saba musulman farko. Ko irin da hayani 'yan Shi'a da ɓarnarsu, to wannan duk ya saba tafarkinmu. A cewa jinin shi ya halatta, za a kashe shi tunda ya ƙi bin sunna, ya ƙi kaza, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna, kafiri ne, yana aikin wa ɗagutu, yana aikin gwamnati, yana kaza, ɗagutu ne. To wannan tafarki ne na khawarij, tafarki ne na 'yan Boko Haram, da aka ba tafarkin mu ba ne. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu, Allah ka tabbatar da mu da bisa tafarkin farko, musulman farko. Da haka da karatu ne ake gyarawa a hankali a hankali. Allah ka sa mu shiryu da shirya Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacciya a bisa kuma tafarkin musulman farko. Wannan shine shimfiɗa da share fage. Da haka karatunmu, da'awarmu karatu ce, ba hayaniya ba, ba cali-cali ba, ba hauka ba da wannan menene. To da haka muna tunatar da junanmu bima kun walakin kunu rabbaniyun bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Ku zanto mutane bayan Allah na ƙwarai da abin da kuke koyo na littafin Allah da kuma abin da kuke karantarwa. Wata mu dai silifan wanka ne na malamai ko na ɗaliban ilimi, da aka muna ta wata kan menene bin tafarkinsu ne. Allah ka ba mu iko. Da aka tunatar da junanmu gwargwadon abin da Allah ya haskake mu da shi, Allah kuma ya ba mu ikon kunnen saurare, ya ba mu kuma zuciyar aiki, ya ba mu ikhlasi. Hali da al'umma, halin da muke ciki yanzu, hali da nake nufi a nan ina nufin yanayi, ba wai halin da muka tsinci, a'a, hali na yanayin yadda duniya takan sauya. Abinda nake nufi yanzu muna lokacin sanyi ne, ko in ce sanyi ya fara gabatowa. To Allah shine zamani, yana daga cikin sunan Allah addahar, kamar yadda hadisi ya inganta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku daina zagin zamani, domin Allah shine addahar, shine mai zamani, shine zamani. Ko an gane ko? To da haka Allah shi yake sauya abubuwa, shi yake jujjuyawa komai, kuma yadda hakan ke faruwa a bisa kaddarawa da zartarwa ta Allah subhanahu wata'ala. To sai muka waiwaya muka duba a bisa littafin Allah, a bisa sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, a bisa matafiya ta musulman farko, malaman farko, wani guzuri suka yi mana, wani guzuri Allah da manzansa da malaman farko suka yi mana, me suka yi mana tattali, me suka tunatar da mu, me suka faɗakar da mu, wanda za mu ribata mu amfana akan wannan lokaci. Kamar yadda menene shi mumini rayuwar shi menene gabaki ɗaya alheri ce.
Gabaki ɗaya. Sannan kuma Allah ya ce, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar, lalle tunatarwa tana amfanar da bayi waɗanda suke mu'minai. To menene za mu tunatar da junanmu ko mu sanar da junanmu, mu duba mu ga menene, shin kawai abu ne al'ada ya saba zuwa kawai sanyi ya saba zuwa menene kawai ya wuce, lokacin sanyi ya wuce ko ya zo zai zo menene, shin babu wata hikima a haka? Babu wani alheri ƙarƙashin haka? To shine menene waɗannan alheran, wata fa'idodi ke cikin wannan, wata izina za mu ɗauka, menene za mu wannan domin mu amfana, domin menene game da wannan lokaci ɗin. Da haka dama ce waɗanda menene Allah yana da alherai da yawa, yana da damammaki wanda yake watakan jin kan bayinsa, yake kuma menene sada su da rahama da falalarsa subhanahu wa ta'ala. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya sada mun haɗu da wasu littattafai waɗanda malamai mutanen kirki waɗanda suke kan da'awa da ƙida da manhajinmu sun yi rubuce-rubuce a bisa menene, a bisa wannan watakan wannan batu ɗin. Wanda zai saurare ni ta kafafen watsa bayanai, akwai wasu kasusuwa guda 13, muƙaddima guda ɗaya, kasusuwa 12, gabaki ɗayansu 13 waɗanda na yi a garin Abuja gabaki ɗayansu, a karatun wani littafi mai suna Ithnan wa Thalathuna Fa'ida, watakan fa'idoji 32 game da watan Sha'aban. A ciki nake ambata cewa akwai wata silsila da shi malamin ya zamto yake wajen ciro fa'idoji a dangantakar wasu abubuwa, wanda da nake ambatan littattafan malamin sai na ambaci wannan shi littafin, sai na ce insha Allahu idan lokacinsa ya yi za mu karanta shi. Wancan ba mu samu mun karasa ba, na yi kasusan 12 sai na dawo. To kuma a wannan lokacin ina ƙoƙarin menene watakan canja gida, kuma na canja kuma ayyukan gidan sai bai ban dama ba, kuma menene kuma lokacin akwai wani batun masallaci, sai na zo kuma na sanya wani littafi game da watakan istiqbalu Ramadan, fuskantar Ramadan. Na yi kasusuwan shi kuma duk a watakan ba mu gama ba a wancan masallacin na Nagoyi da muke fatan Allah ya ba mu ikon raya shi. To kuma da kuma wa hakamin zaka, to tare da ma kasusuwan duk sun bata, amma shi na Sha'aban Allah ya tsare mana su. Da kuma cikin azumi shi ma muka zo kafin Allah ya sa mu samu wannan, muka fara wasu karatuka a gidan Malam Sunusi, wasu ma a gidana haka dai wannan kafin Allah ya kawo mana nan. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To dai haka ya zamto, to anan na ambata ban samu karasa, da haka Sha'aban mai zuwa za mu karasa shi wannan karatu littafin. Na ambata cewa akwai wasu kasusuwa da dama su ma duk mun fara amma sun bata, sai mun ƙara maimaita su duk da daman ba mu gama ba. Na alƙawarin akwai game da Shawwal shi ma ban samu mun yi ba, game da Al-Muharram shi ma ba mu ba. To wannan Allah ya taimake ni. Safar ma akwai wani wannan game da safar shi ma ba mu samu mun yi ba, ban dai ambata ba. Amma shi na Al-Muharram wata matashiya da na sanya mata suna watakan Tasu'a, ina mai warware wani abin da wani malami ya zamto yaɗa, wanda a Facebook ne wannan ɗin a pejin mu, shafin mu na Facebook. To na ambata akwai abin da zan warware in na zo karatun wannan littafin, to Allah bai sa mun wannan ba. To dan haka na so na sha'afa wani lokaci kawai na ina ganin bai fi kwana 3 ba zuwa 4 na duba zan wannan ɗin waya na, tunda da Allah ya sa muka wannan ɗinta sai Na ga wannan wani abu ya yi downloading, sai na ga an sa hukunce-hukuncen sanyi, sai kawai wannan sai ya harba, sai na tuna ai akwai littafin da ya zamto na alkawari cewa za mu karanta a lokacin sanyi. To shine wannan ayyukan ma da nake niso na dakatar na ƙoƙarin zazzaƙulo littattafan da wannan menene, sannan kuma na nemo waɗancan kasukan na ji shi na Sha'aban ɗin alkawarin da ne da wannan menene. To da haka wannan shine a taƙaice game da tarihin wannan ɗin. Da haka manufar tunatar da juna, tunatar da junanmu da sanar da junanmu da karantar da junanmu game da watakan fa'idan da watakan za mu wannan da za mu samu a wannan lokaci ɗin. A watan Zulhijja mun karanta fa'ida 44 ga baki ɗaya cikin kasusuwa bakwai ne ko? Kasusuwan sun ɓata, shi ba sai an zo an ƙara maimaita, Allah ya sa mu dace. Da aka muka yi wannan menene, muka yi wannan kasusuwa ɗin game da shi Zulhijja, 10 farko na watan Zulhijja. Shi ma wannan malamin ne a Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid. Da haka a taƙaice ga ƙaddamar da watakan littafin. Shi wannan littafin sunan shi 41 fa'ida fi ahkami shita'i wal mashi ala al-khuffain. 41 fa'ida fi ahkami shita'i wal mashi ala al-khuffain. Malam ya ce 41, watakan fa'ida, fa'idoji 41 fi ahkami shita'i, game da hukunce-hukuncen watakan sanyi. Wancan da kake karantawa rihlata shita'i was-sayf, ash-shita'i lokacin watakan me sanyi, lokacin me hunturu ko? Da haka me was-sayf da lokacin rani, lokacin bazara. Allah ya ce Quraysha suna tafiya a wannan lokutan kenan. Turawa suka ce menene winter kenan ko? Winter, lokacin da ake hamatan, watakan sanyi, hazo. Allah ka samu dace. To da haka fa'idoji 40 da watakan ɗaya game da hukunce-hukuncen sanyi. Da haka ba wai kawai al'ada ba ne an saba kawai sanya, yana da hukunce-hukunce a shari'a. Kaga musulunci, rayuwar musulmi mutum, rayuwar musulmi duk addini ce, ba kawai kamar yadda nake wannan da aka mayar kawai sallah da hajji, a'a, duk rayuwar mutum musulunci ce. Sannan kuma me wal mashi alal khuffain, da kuma shafa akan huffi. Za mu zo za mu wannan banda huffi, wallahu alam, zan ƙoƙarin na bincika ko akwai mai huffi cikin ƴan uwa, bayani dai zai gabata da kuma menene zai shiga cikin abin da ake cewa huffi. To game da hukunce-hukuncen huffi, to a lokacin sanyi malam hikima ya alakanta hufi, amma ko ba a lokacin sanyi ba kana iya shafa akan hufi. Bayani da abin da zai danganci hufi duk za mu ji shi. A dirasar da ne wa littafin tun daga fa'ida ta watakan 1 har zuwa watakan me 30 da watakan 2 in ban manta ba, duk yana magana ne akan me hukunce-hukuncen sanyi. Daga 33 ne har zuwa 41 kuma sai hukunce-hukuncen hufi ɗin a dirasar da ne wa littafi ɗin. Da haka wannan shine littafin hukunce-hukunce, fa'idoji 41 game da hukunce-hukuncen sanyi da kuma shafa akan watakan hufi. Malamin shine a Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid. Malami ne wanda yana Makka, ƙasar Saudi Arabia, ƙasar Larabawa. Malami ne shine mai wani littafi 44 li Islahil Buyut. An gane, shine mai wannan littafin. To dai malami ne, malami ne Ahlus sunna, Allah madaukakin sarki, bawan Allah, Allah ya saka mishi da alheri. Wani yanayi zai hukunta za mu kunna muryar shi dangantaka wata munasaba da wannan insha Allah. An gani, Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alheri.
Amin.
Waɗanda suka fitar da wannan watakan littafi ɗin su ne watakan Zad Group. An gane? Zad Group, Majmu'atu Zad, Majmu'atu Zad. Da haka wannan da ke gabana mun ciro ne daga watakan website ɗin shi, taskar shi, ma'adanan shi. An gane ko? Da haka muna da soft copy ne, soft copy ne muke da shi, ba hard copy ba, ba abu ne wanda yake a riƙe. Muna da shi a tawaya ne. Daman kuma yadda nan ko ba mu samu dama mun buga ba an yi printing, to insha Allah za mu fara gwargwadon watakan menene domin mu fara samun ribatan lokaci ɗin. To kun ga littafin, kun ga fuskar watakan littafi ɗin. Ina fatan mun fahimta. An gane ko? Wannan shine fuskar shi. An gane? Ga sunan, ga shi nan, ga sunan malamin, ga wannan da sunan Zad Group e-book, electronic book, ga kuma da sunan Larabci Majmu'atu Zad, ga kuma sunan littafin a sama haka. Ko an gane ko? To wannan shine watakan littafin, mun kuma mun kaddamar da shi insha Allahu watakan ta'ala. Ya shin akwai wasu littattafai a wannan babi ɗin? Na'am, akwai littattafai bayan wannan, akwai bayan wannan a abin da Allah ya kai ga hannunmu ya bayyana gare mu. Bayan wannan akwai watakan littafi mai suna Ahkamu Shita, hukunce-hukuncen sanyi, Barnamaj Ithra'i, fatawa li'adadi min kibaril ulama. Wannan fatawa ce na adadin manyan malamai watakan na duniya. An gane? Mujma ahammu fatawa ahkamu fasl shita. An tattara fatoyi muhimmai game da hukunce-hukuncen watakan sanyi, wanda watakan littafin shafi watakan 30 da watakan bakwai ne shi wannan littafin. An gane ko? Bayan wannan sai watakan littafi watakan mai suna Dalilul Atqiya. An gane ko? Dalilul Atqiya fi Ahkami Shita, wanda Majid Rafiq Mu'min Ash-Shawbaki ya zamto ya rubuta cikin watakan 101, shafi 101 ne littafin. An gane ko? Dalilul Atqiya fi Ahkami Shita. Allah ya saka mishi da alheri. To bayan wannan sai watakan na gaba, watakan littafin watakan Ahkamu Shita fi Sunnatil Mutahhara. Ahkamu Shita'i fi Sunnatil Mutahhara, hukunce hukuncen sanyi a cikin sunna watakan mai tsarki. Katabahu Ali Hassan Aliyu bin Hassan bin Ali bin Abdul Hamid Al-Halabi Al-Athari, ɗalibin Ashekul Albani ne, wanda yana daga cikin waɗanda aka suka rubuta littafin watakan Saumun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malami ne yana raye, mai littafin Zaharul Rauf. Ya rasu wanda kwanakin shekara da ta gabata, Allah ya gafarta masa.
Bawan Allah ne, ahlus sunna ne, salafi. Manta da waɗannan mashirmantan 'yan hayaniyan, wai har murna suke wai lokacin da ya mutu, wai ɗan bida'a ya mutu. Tir Baffa Hotoro. Wannan mutumin Allah ya mu'amalance shi da abin da ya dace da shi. Allah bayyana in yana da shiriya rabo, Allah ka shiryar da shi. In kuma ba haka ba, Allah ka bayyana barnar shi, ka kare al'umma daga sharrinsa. Da Ali Hassan ba salafi ba ne. Halabi, Aliyu Halabi ya mutu. Yana addu'a Allah ya kashe bid'ar da allazi ahdathaha Aliyu Halabi. Allah ya kiyaye. Waɗannan wai da sunan sunna da sunan salafiya. Ali Hassan ba salafi ba ne. Bari dai kan mu wannan. Da haka Ashekul Albani yana da littafi mai suna Adabuz Zifaf ko Adabuz Zafaf fi Sunnatul Mutahhara, laduban tarewa a sunna mai tsarki. To sai ya ɗauki wannan sunan malamin, sai menene irin wannan taken fi sunnatul mutahhara ko, to shi ma sai ahkamus shita'i fi sunnatul mutahhara. Haka Ashekul Albani yayi saumun nabiyyi, sifatu salatin nabiyyi, sai suka ɗauka sai suka me sifatu saumin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Haka Sheikhul Albani ya me khutbatul haja allati kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuha ashabahu, sai wata kan Salim ya ɗauka yayi ta haƙiƙi wannan mai da raddi ga su Abu Gudda da su Abu Zaidin, sai ya ce mai khutbatul haja. Kun ga sai ya ɗauki sunan malamin na khutbatul haja allati kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuha ashabahu, to da sauran bayanan da sauransu. To wannan littafi shaƙundum shafi 173, an gane, ya tattauna hukunce-hukunce, kuma insha Allah yanayi zai wannan ko mu dan wannan ko mu dinga ishara, ban san dai karatun yayi tsayi. To wannan su ne dai a iya watakan taƙaice watakan game da watakan wannan batu ɗin na cewa watakan wannan menene sauran wannan shi kuma hukunce-hukuncen almasu alal khuffain. A Shekul Albani ya yi tamamun nasah a wal masu alal khuffain wal jawrab, didde in gaba wannan za mu ishara wannan batu ɗin, an gane. To waɗannan su ne watakan littattafan da ya zamto muka sani watakan a iya wannan ɗinmu, wannan iya wannan ɗinmu abin da ya zamto muka wannan su ne waɗannan littattafan a wannan fage ɗin, kuma insha Allahu za mu karanta su in Allah ya da dama lokaci bayan lokaci, dangantakar lokacin. Allah ka ba mu iko, ka ba mu ilimin, ka ba mu fahimtar, kuma ka ba mu ikon saurare da kuma watakan aiki da abin da muka ji muka saurara. Wannan su ne bayanai gabaki da abin da ya rage game da karatun. Ranakun karatun za su dinga kasancewa ranar watakan Asabar da Lahadi ne, bayan watakan sallar watakan magariba insha Allahu zuwa isha. Waɗannan su ne ranaku biyu da za mu dinga karatun wannan littafi ɗin. Karatun wannan Hisnul Muslim da Ad-Durusul Fiqiyya za mu mai da su juma mu ta musu wannan cushe ɗin. Wannan makon a yi Hisnul Muslim, wannan makon a yi me Ad-Durusul Fiqiyya insha Allah. Da haka Asabar da Lahadi wannan shine ranakun wannan ɗin bayan sallar magariba. Za mu watakan takaita ne insha Allahu awa ɗaya insha Allahu ta'ala. Ko menene za mu ƙoƙarin mu tattara mu wannan za mu takaito akan awa ɗaya in Allah ya yarda. Da haka duk abin da bai buƙatar yalwatawa to kawai za mu shafe shi ne ko mu ishara su Insha Allahu, tunda littafi ne takaitacce kuma na fa'ida, ba littafi ba ne wanda ya zamto watakan da za a ce za a bi abubuwa daki-daki wannan menene. Ko mun gane ko? Wannan shine insha Allah za mu takaita a awa 1 ne in Allah ya yarda. Sannan kuma watakan ga tsarin fitar kasa ɗin yadda sunan watakan zai fita. Gane ko? Sunan kasa ɗin gashi nan watakan yadda zai fita. Lambar watakan kaset za mu fara, wallahu alam, za mu fara da 01 ta yi kasa ɗin zai iya yana shafi ne ina gana 54 ko in ban manta ba, da haka zai iya kai mu kasusa 10 haka. To da haka in Allah ya da za mu fara da 01 na ɗaya, 02 na biyu, 03 haka, an gane ko? 01 sai dot lambar kasa ɗin, sai space wani waje, sannan kuma sai ASH, an gane? Ita S ɗin A ɗin watakan lower upper case, watakan capital letter babban baki, sai watakan kuma hyphen, an gane? So S da H ɗin kuma in lower case small letter. To bayan hyphen ɗin nan sai S, ita a sa S in upper case capital letter, da kuma sauran kuma za su gudana a lower case small letters. An gane ko? S H I T A A, watakan double A, sai apostrophe lankwasa a sama, sannan kuma U. An gane ko? Ashita'u, ashita'u, sai space wani waje, an gane ko? Sai a sanya watakan W A L, W A L, W din in uppercase, an gane ko? In uppercase capital letter babban baki, sauran kuma in lowercase ƙananan baki. Sai watakan a K H U F F, watakan double F A I N, an gane ko? Wal khuffain, wal khuffain, an gane ko? Sai wani space, sai a buɗe bracket ƙausi, sai a sa 41, 41 da lamba, sai a bar wani space ɗin, sai a sa F, F in uppercase ɗin, sauran in lowercase, F A A wata kan double A, apostrophe lankwasa a sama, sannan I D A H, fa'ida, an gane ko? Sai a rufe bracket ɗin, a rufe lankwasa ɗin, rufe ƙausi ɗin, an gane ko? Sai a sa hyphen, sai a bar wani space ɗin, sannan sai a sa A A ɗin in uppercase, sauran kuma in lowercase, A N N double N kenan, A K H A, sai a sa apostrophe lankwasa a sama, sai a sa I Y annakha'i, sai a bar watakan wani space ɗin wani gurin, sai a rubuta G G O in uppercase da ƙaramin baki small letter, sauran duk za su gudana kuma a rubuta su da capital lowercase capital small letters ƙananan baki. G W A M M watakan double M A J A, Gwammaja. Wannan haka tsarin zai fita a dukkanin wata na'ura da dukkanin wata fasaha insha Allah, ta audio ne ko saurare ko menene, haka watakan zai gudana insha Allah. Ko an gane ko? Da haka wannan in Allah da haka abin watakan zai fita. Da haka MP3, MP4, bidiyo ne, watakan WAV wave ko 3GPP ne, ko ma duk wani wannan, haka za su gudana a kasusuwa da wannan, insha Allahu ta'ala. Nasiha da gargaɗi, nasiha da shawara, amma gargaɗi duk waɗanda watakan sukan yi aikin yaɗa karatuka ko kasussuka ko siyarwa ko ma menene, muna musu nasiha, addinu an nasiha, muna kuma ba su shawara da ahir da kuma kashedinsu kada su sake su taɓa mana cassette, kada su taɓa mana resources. Babu ruwanka da aka karabu da mu. Muna da ilimi, muna da kayan aiki, muna da ko menene da zami duk abin da muke so zami. Idan na ga dama ina son duniya ta kalle mu a yanzu nan da menene, zan kafa kyamara ne, menene duniya menene tana kallon mu. Ina wannan karatun duniya ce take kallo na ga baki ɗaya in na ga dama. Amma menene ban ga da muna ba wai yanzu ne zami ba, a'a, mun gama aikin, muna da komai, kawai kafa zan gabaki ɗaya, muna da kafar da komai, kawai wannan menene. Kuma a yanzu idan na gama duk inda na ga menene zan wannan ɗin shi, YouTube ne muna da account, Facebook muna da shi, ba ma wannan muna da page, muna da groups, muna da wannan menene, markaz tana da ita group da wannan daru suna da daru Qur'an, duk suna da wannan menene. To da haka ka wannan menene, muna da WhatsApp, duk waɗannan suna da waɗannan groups ɗin. Muna da Telegram channel da group, duk muna da shi. TikTok muna da akan a TikTok, Telegram, Twitter, Instagram, Audiomack, duka muna da account ɗinsu gabaki ɗaya, muna da account ɗinsu gabaki ɗaya. Duk mun yi aikin ba yanzu ba, daɗe mun riga mun wannan menene, muna da ilimin. Da haka menene mun yi aikin mun gama, kuma mun tsare su da tsarin Allah da kariyar Allah, mun ajiye su kenan. Kuma babu a wannan menene, duk ranar da muka so mu duba menene ko muka shirya za mu fara harba abubuwa, za mu harba. Wa an gane? YouTube ɗinmu yanzu ma menene, yanzu sun ba mu watakan menene, sun ba mu damar me za mu iya yin live a menene, a YouTube. Za mu iya yin live kai tsaye. Ba YouTube ana ɗora, ana uploading videos ne, to yanzu an ba mu damar muna iya yin live, muna da wannan dama ɗin, an ba mu ita. Facebook ɗinmu, pejinmu na Markazu Salafi, watakan followers da like sun fi 2,000. An gane? To da haka dubu ne ko 200 na duba ranar na wannan menene. Da haka menene kakka wannan menene, da haka kai ka rabu da mu. In ba mu abu ba, ba ka fi mu ilimin ba ne ko ka fi mu watakan kayan aiki ko ma a'a, mu muna bin abin mu bisa tsari. Da haka ka rabu da mu. Yawwa, fi sabilillah, aikin Allah ne, ba mu wannan ba, amma ka je ka yi. Waɗanda suka ba da dama suka ba ƙofa a buɗe suka je ka mu menene, mun riga mun tsare copyright reserved, copyright protected, ba mu yadda ba, ka rabu da mu. Mu muna da ilimin da shirin da za mu ko menene mun wannan. Da aka babu ruwanka da kayan mu, kawai ka rabu da mu, ko kanka taba mana, kanka je ka cire wani abu wannan. Da haka babu ruwanka da kayan mu, ko ka je ka ɗauka ko ka buga ko ka trimming ko ka cropping, duka in ka wannan zaka haɗu da fashin mu, babu ruwanka da wannan. Kakka ce zaka zo kai mana nasiha ko za ka yi mana sha, ba mu babu ruwanka da mu ba, mun riga mun yanke watakan shawara, ba ma buƙatar shawara ka, ba ma buƙatar nasiha ka. Ka je da'awa investment ne, ka je kai karatu, kai ma ka tsara yadda ka so, amma ba ma buƙatar nasiha, ba za mu saurare ka ba. Haka ka je ka tsara naka, babu ruwanmu, ba za mu yanke shawara ne kawai, ka rabu da mu kawai. To mun gane? To wannan shine Allah madaukakin sarki watakan ka sa mu dace. To waɗannan watakan su ne bayanan a ƙarshe. Kasa ɗinmu yana dab da watakan Ka insha Allah kuma mun riga mun gama watakan wannan watakan bayanan da za mu yi insha Allah. Da haka gobe a yi haƙuri, ba za a yi karatun littafin ba. An sani muna yin karatun mako, karatuka da muke yi na duk wata. An san muna karatun littafin Riyadus Salihin. An manta, an tuna ko? To wancan makon mun yi karatun Riyadus Salihin Asabar. An san daman mukan yi sau huɗu ne, yanayin karatukan aji sai muka bar shi kawai so ɗaya, so biyu kawai. Za mu yi ne kawai bayan magarba, ba so hudun ba. To da haka na wannan watan da ya gabata na Rabi'in Thani mun yi rana Asabar, rana ita yau. To ranar Lahadi kuma sai kuma muka yi karatun practical, karatun kwamfuta da 'yan ajin Uthman ko da Umar. To da haka ba mu cika kasa ɗin guda ɗaya ba. To da haka za mu rama gobe sai mu wannan, an gane? Da haka amma insha Allah mako mai zuwa Asabar, Lahadi insha Allah mun riga mun kaddamar da littafin muka wannan, ko za mu shiga doron littafin ne. Kuma muna fata insha Allah a lokacin an riga an printing, an buga littafin insha Allah zuwa lokacin, gwargwadon yadda watakan kwafis ɗin ko kuma wannan ɗin da za su samu insha Allah. A nan za mu tsaya, muna wa kowa fatan alheri. Allah maɗaukacin sarki ya sa mana albarka. Allah ka amfanar da mu, Allah ka ba mu ikon aikatawa. A nan za mu tsaya. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, barakallahu fikum.